من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan huɗuba ta yau a wannan rana ta Juma'a wadda ta dace da 20 ga watan Jimada Athaniya, bayan hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad ɗan Abdullahi, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 12 ga watan 1 shekara ta 2023 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka na Juma'a da yake a nan Area 10, babban birnin tarayya Abuja. Huɗuba tana magana ne akan ƙididdiga da kuma haƙiƙanin rayuwar ɗan adam da maƙasudin halittarsa. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, salati da sallama su tabbata ga fiyayyen halitta farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu imani, ina yi ma kaina wasiya kuma ina yi maku wasiya cewa mu ji tsoron Allah. Hakika mu sani mafi alkhairin guziri da bawa zai yi ma kansa a wannan rayuwa shine tsoron Allah. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da abin da ke ɓoye da abin da ke zahiri. Allah masani ne akan abin da ke ƙarƙashin ƙasa da kuma abin da ke samanta. ‘Yan uwa musulmi masu imani, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam ne domin ya bauta masa. Ana fahimtar haka daga faɗarsa a cikin Suratul Zariyat aya ta 56 zuwa aya ta 58, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ban halicci jinsin aljani ba da jinsin ɗan adam face sai don su bauta mani. Ba na nufin wani arziki daga gare su kuma ba na nufin su ciyar da ni. Hakika tabbas Allah Maɗaukakin sarki shine mai yawan azurtawa wanda yake ma'abocin ƙarfi subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, babban makasudi na zuwan ɗan adam a duniya da kuma aljani shine bautar Allah. Wannan shine sirri da yake ɓoyayye wanda ya sa Allah ta'ala ya ƙaddara ya jarraba ɗan adam a tsakanin jarrabawa guda biyu, jarrabawa ta rayuwa da kuma jarrabawa ta mutuwa. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa albarkokin Allah sun yawaita, wanda a ga hannunsa ne mulki yake, kuma shi mai iko ne akan komai. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya halicci mutuwa, ya kuma halicci rayuwa domin ya jarraba ku ya ga a cikin wane ne zai fi kyautata aiki. Kuma hakika Allah mabuwayi ne kuma mai yawan gafara ne. Suratul Mulk aya ta 1 zuwa aya ta 2. Al'imamul Bagawi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ambata a cikin tafsirinsa na Ma'alimut Tanzil a ƙarƙashin tafsirin wa'innan ayoyi ko kuma aya ta 2, ya ambaci maganar Al-Fudail ibn Iyad, Allah ta'ala ya masa rahama, cewa ma'anar faɗar Allah Maɗaukakin sarki ayyukum ahsanu amala shine wato akhlasuhu wa aswabuhu, wane ne zai tabbatar da ikhlasi, wane ne zai yi ƙoƙarin yin aiki wanda yake na daidai wanda Allah ta'ala ya shar'anta. Sannan yake cewa shi al-Imam al-Fudail ibn Iyad, al'amalu la yuqbalu hatta yakuna khalisan sawaban. Babu wani aiki da ake karɓa na ibada sai ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, aikin ya zama an yi shi domin neman yardar Allah. Sharaɗi na biyu, aikin ya zama ya yi daidai da shari'a, ya yi daidai da koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana abinda ake nufi da an yakuna sawaban shine ya kasance an yi a bisa shari'a yadda ta koyar, kuma an yi a bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam sunnarsa ta tabbatar. Ya ku yan uwa masu imani, mu sani abinda ake lura da shi a rayuwar ɗan adam ba haƙiƙanin tsawon rayuwarsa ba ne ko adadin shekarun da ya yi, ko kuma abin da ya tara na dukiya, ko abin da ya samu na matsayi ko mulki, ko dukkanin wata dama da ya samu a rayuwarsa, ko abin da ya samu na ilimi. Ba da wannan ba ne ake hukunta rayuwar ɗan adam. Asali babban abin da ake lura da shi a rayuwar ɗan adam shine albarkar rayuwa ɗin, shine alkhairai da shi ɗan adam ɗin ya samu ya gabatar a rayuwar tasa, ta yi tsawo ko kuwa gajeruwa ce. Mu sani daga cikin mutane akwai wanda yakan rayu shekara 100, amma a haƙiƙanin gaskiya inda za a yi ƙididdiga, a yi statistics da kuma factual facts da suke a ƙasa, za ka ga rayuwarsa ba ta wuce shekara 5 ba. Ƙwarai kuwa haka al'amarin yake. Domin ka ɗauki misali, akwai wanda a tsarin rayuwarsa banda salloli guda biyar da yake yi, baya da wata ibada da yake yi banda su. Iyakarsa ya samu yin salloli biyar, don haka daga su babu ibadar azumin nafila, karatun Alƙur'ani, zuwa makaranta, zuwa masallaci inda ake karatuttuka, zuwa masallaci kan lokaci, misali kamar ranar Juma'a ya zo kafin a fara kutuba. Galibi sai ya ji liman yana cewa inna Allah ya amurukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, kawai sai rugo da gudu ya shimfida kafet ɗinsa. Ana gama sallah kuma in ya tashi ya ƙara gaba, to sai wani satin. To idan ka tsaya ka kalli salloli biyar da muke yi, gaba ɗayansu ba su wuce minti 35 ba, domin galibin sallolin ba su wuce minti 7 zuwa minti 8. To mu yi mishi alfarma, mu ɗauka bayan an yi sallah minti 7 ya zauna ya yi zikiri da tasbihi da tahmidi minti 4 zuwa minti 5. Gaba ɗaya idan ka haɗa ibada da yake yi a kowane yini, yakan yi ibadar awa ɗaya. A cikin wuni ɗaya akwai 24 hours, awanni 24. Kenan ya sami yin ibadar awa ɗaya a cikin awa 20 da nawa? 24. Don haka lokacin da ya rayu shekara 24, to ya ma Allah bautar shekara ɗaya. Idan Allah ya ba shi tsawon rayuwa, ya rayu shekara 48, to a wannan lokacin ya samu yin ibadar shekara 2. Idan Allah ya masa tsawon rayuwa, ya rayu shekara 72, to a wannan lokaci ya samu yin ibadar shekara 3. Idan kuwa rayuwarsa har ta wuce shekara 70, ta kai shekara 92, to lokacin ne ya samu yin ibada ta shekara 4. Kuma wannan shine hakikanin gaskiyar al'amari. Wannan shine abin da yake a ƙasa, statistic ne wanda kowa idan ya yi makansa abin da zai samu kenan. Domin da yawa kashi 80 zuwa 90 na musulmi ba su da alaƙa da addini in ba sallah ba. Da yawa akwai wanda Allah ta'ala ya ba shi kuɗin da sun kai billions of naira, trillions, amma a haƙiƙanin gaskiya wannan kuɗin nasa ba su kai miliyan 10 ba. Me yasa? Saboda bai taɓa yin wani aiki na ibada, ya yi wata bajinta, ya yi wata hoɓɓasa da ya taimaka wa addini ba, wanda za a ce gashi ya bar wani abu da zai riƙa samun lada tana shiga a cikin akawun ɗinsa ko da bayan mutuwarsa. Don haka sai ka same shi ya tara kuɗin da shi kan shi bai san adadinsu ba. Amma a haƙiƙanin gaskiya a wajen Allah, a wajen abin da zai samu ranar tashin alkiyama a cikin rekod ɗinsa na asali, littafinsa na asali, Dukiyar nan tasa ba ta kai miliyan 10 ba, domin bai yi aikin alkhairi na miliyan 10 ba, kuma shi bai san adadin kuɗin shi ba. Akwai wanda za ka same shi ya samu mulki ko matsayi ko wata daraja a duniya, amma a haƙiƙanin gaskiya wannan mulkin nasa da a ce zai yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, idan ya ba da umarni gaba ɗaya ƙasa sai ta amfana. Idan ya ba da umarni gaba ɗaya al'ummarsa, garinsu ko jiharsa ko society ɗinsa sai sun amfana. Amma tun da ya samu matsayin har ya sauka bai ma kowa komai ba. Ko kuma ka ce madadin a ce ya yi amfani da wannan damar ya yi aikin alkhairi 100%, to bai wuce ya yi 10 ko 5% ba. Da haka sai a waye gari wani wanda yake ya riƙa matsayin da bai taka kara ba ballantana ya karya, ya fi amfanar da kansa, ya fi amfanar da al'umma, ya fi amfanar da jama'arsa sama da wannan mutumin da ya riƙa matsayin da kusan shine na ƙololuwa. Haka a ilimi, akwai wanda za ka same shi a ilimin zamani ko a ma ilimi na addini ya kai wani matsayi wanda idan ya yi magana duka duniya sai ta ji. Inda zai tsaya ya yi takwini ya gina wa'insu ɗalibai, za a samu ƙyanƙyasassun ɗalibai na ilimi wanda duk duniya sai ta yi alfahari da su, amma bai yi amfani da wannan damar ba, sai ya tsaya yana ɓata ma kansa lokaci, ya je wajen wancan ɗan siyasa, ya je wajen wancan mai kuɗi, ya je wajen wancan a matsayinsa na malami. Da haka sai a waye gari wannan ilimin nasa Ustaz na islamiyya wanda ƙur'ani katal ya haddace, to ya fi amfani sama da wannan ilimin nasa shi da ya tara ilimi mai ɗumbin yawa. Wannan shine haƙiƙanin rayuwa, wannan shine haƙiƙanin abin da ke gudana a rayuwarmu. Ya ku ‘yan uwa musulmi, wannan yana tabbatar mana da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu an ƙwari mafi yawan mutane a cikinsu. Ma'ana mutane da yawa sun bari an bar su a baya, as-sihhatu wal farag, lafiyar jiki da kuma dama. Lokacin da kake lami lafiya, madadin kai amfani da lafiyar ka kai ayyuka na ibadat, ka koyi ilimi, ka koyi karatu, ka yi ibadat gwargwadon abin da za ka iya, sai shaidan ya nuna maka me zai sa ka bata ma kanka lokaci. Ai ita fa aljannar nan ta mai rabo ce. Idan ba dai ka samu salloli guda biyar kana yi a cikin jam'i, ai shikenan. To wane ma baya zuwa masallaci. Da haka kawai dage ka zage damtse ka nemi duniya. To shikenan ya samu duniyar, sai kuma shaidan ya hana shi amfana da duniyar, sai ya hana shi yin aikin alkhairi da duniyar. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai namba ta 6412, kamar yadda wato aka ruwaito shi, a kuma hadisi ne ingantacce daga Abdullahi dan Abbas. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, haƙiƙa mu sani rayuwar nan ta duniya misalinta ko kwatankwacinta, idan muka koma ga misali da mu za mu iya bugawa banda misalai da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga a cikin littafinsa Alƙur'ani, banda misalai da suka tabbata cikin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to mu sani rayuwar nan misalin ta kamar jirgin sama ne. Jirgin sama ne ya tashi a cikin sararin samaniya. Bayan ya tashi sai aka tabbatar da cewa jirgin nan ya samu matsala, don haka ba zai sauko ba, faɗuwa zai. Kuma unfortunately an kasa gane haƙiƙanin man da ke cikin jirgin, ballantana a san yanzu zai yi tafiyar awa kaza ko kwana kaza kafin ya faɗo. Kuma an tabbatar ba zai taɓa landin da kanshi ba, sai dai ya faɗo daga sama. To haka rayuwa take. Don haka jirgin nan zai iya faɗowa minti 1 daga lokacin da aka ba da wannan sanarwar, zai kuma iya faɗowa nan da awa 1, nan da awa 2, nan da awa 5, nan da kwana 1, nan da kaza, nan da kaza. Domin babu wanda ya san haƙiƙanin man da ke cikin jirgin, kuma jirgin ba zai iya sauka ba, kuma jirgin har abada ba zai sauka da kanshi ba, sai dai ya faɗo daga sama. Kuma da man shi ya ƙare, tabbas zai faɗo. To haka rayuwa take. Baka sani ba yanzu ne, an jima ne, gobe ne, jibi ne, gata ne, babu wanda ya san lokacin da zai mutu sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma Allah ya tabbatar da cewa ɗan adam idan mutuwarsa ta zo ba za a ƙara masa ba, za a jinkirta masa ko da daidai da sakan ɗaya ba, ba za a jinkirta masa ba. Allah ta'ala ya mashi, Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Wannan yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kun fi duniya ka annaka gharibun aw abir sabil. Ka kasance a wannan duniya kamar baƙo ko kuma ɗan tafarkin hanya wanda ya yada zango don ya huta ya tashi ya ci gaba da tafiya. Me zai nuna maka haka? Idan muka kalla yanzu wa'inda suke cikin wancan jirgi, daga lokacin da aka sanar da wannan sanarwa, wani hali za su shiga? Za su saki jiki su ci gaba da abin da suke, ko hankalinsu ba tashe ba? Hankalinsu zai tashi. To amma me yasa da ni da kai hankalinmu baya tashi, bayan kuma condition ɗinmu iri ɗaya ne da na wa'incan mutanen da suke cikin jirgi? Wannan shine hakikanin rayuwa. Abdullahi dan Umar yana cewa idan ka ga yammaci to kar ka jira zuwan safiya, idan ka kai safiya kar ka jira zuwan yammaci, ka yi ƙoƙari ka amfana da lafiyarka domin rashin lafiya za ta iya zuwa. Yi ƙoƙari ka amfana da rayuwarka domin abin da zai zo bayan mutuwa. Muna roƙon Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Ya ku yan uwa musulmi masu albarka, idan al'amari ya kasance haka sai mu gane mutumin da yake mai kaifin basira, mutumin da Allah ta'ala ya yi masa gamdakatar, ya yi masa muwafaka a wannan rayuwa ta duniya, shine wanda yake tsayawa yana yi wa kansa ƙididdiga, yake tsayawa yana lura da al'amuran rayuwa yadda suke tafiya, kamar yadda Umar ɗan Khattab yake cewa hasibu anfusakum qabala an tuhasabu, ku yi wa kanku ƙididdiga kafin a yi maku hisabi, kafin a yi maku ƙididdiga. ‘Yan uwa musulmi, magabata sun kasance suna riƙar wato ayyuka na ibada da za su taimaka masu don kar su tozarta lokacinsu, don kar su yi asarar lokaci. Da haka sai suka kasance a duniyar nan da suka rayu, sun rayu cikin nasara domin ba su rabkana ba, ba su gafala ba, suna cikin shirin ko ta kwana. Allah ta'ala ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Daga cikin abin da zai taimaka mana koyaushe mu rinka amfana da rayuwarmu, ya kasance kuma lokacinmu ba yana tafiya haka nan ba, mu wayi gari cikin irin waccan ƙididdiga da muka gabatar ko muka ambata, shine abu na farko mutum ya san cewa rayuwar nan ƙarewa za ta yi. Challenge mafi girma da ɗan adam yake fuskanta a duniya shine yana da iya adadin kwanakin da zai yi, kuma ba za ya iya upgrading ko ya updating na wannan kwanakin ba ya ce bari ya ƙara ma kansa wani adadi. Wannan shine wato a challenge, wato matsala mafi girma da mutum yake tunkara wadda ba zai iya yin maganinta ba a rayuwar duniya. To idan mutum ya gane haka zai yi ƙoƙarin amfani da lokacinsa, kuma muna da ajali. Wa ajaluhum madrubatun qabla khalqihim, fa subhana rabban qadiran qad itala alimun bi kullin qabla ijadihi faqad nahana anil isyani qawlan wa maf'ala. Allah ya riga ya buga ma kowa ajalinsa tun kafin ya zo duniya. Abu na biyu, yawan ambatan Allah da yawan aikata alkhairi. Idan mutum ya zama yana tuka mota yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallahi wa bihamdihi da anwa'u dhikr, tasbihi, tahmidi, tahlili, hailala, hauqala, mash'ala, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istighfari, sai ya kasance lokacinsa ba tafiya yake haka nan ba, ba zai shiga cikin waccan ƙididdiga ba, domin me? Lokacinsa yana tafiya amma kuma yana depositing, yana storing na wani abu a account ɗinsa na lahira. Sannan mutum ya zama mai yawan aikata ayyuka na alkhairi da duk damar da ya samu, ta ilimi, ta matsayi, ta mulki, ta sarauta, ta dukiya, ta ƙarfi, ta lafiyar jiki, ya amfani da wannan domin ya gina duniyarsa da kuma lahirarsa. Muna fata Allah ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Daga ƙarshe, yan uwa musulmi, kamar yadda wasu daga cikin yan uwa suka sani, mun yi babban rashi a wannan masallaci na ɗan uwa CSP Husaini Dodo, Allah ta'ala ya gafarta masa, wanda satin da ya wuce da shi aka yi dukkanin ibadojin da aka yi, hatta ranar Asabar ya zo masallacin nan da shi muka yi karatu, har na gama karatu yana zaune a wajen can. Amma bayan kammala karatu ba a fi awa ɗaya ba ko wani abu makamancin wannan, Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Muna fatan Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya yafi masa kurakuransa, Allah ya karɓi bakuncinsa.
Mutum ne na ƙwarai, mutum ne na kirki wanda kowa yana faɗin alkhairinsa. Allah ta'ala ya sanya wa zurriyar da ya bari albarka, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin makiya. Allah ta'ala ya toni asirin wanda suka yi wannan ta'addanci da wannan ta'asa. Allah ta'ala ya fallasa su, Allah ya ɗebe ma rayuwarsu albarka. Sannan akwai ɗan uwa da aka ce muna yin sallah da shi a nan, ya aiko yana neman addu'a, yana cikin wasu matsaloli, ba mu san shi ba, ba mu san matsalolin shi ba, amma Allah ya sani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi masa matsalolinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.